Kwanan nan zaka ga an tattauna akan wai Allah tabaraka wa ta'ala yana sama ko Allah baya sama. Allah fa ya faɗa Alƙur'ani yana sama. Annabi alaihi salam ya faɗa a cikin hadisai yan Allah yana sama. Me kake buƙata? Alƙur'ani ya gaya maka, Annabi sallama ya gaya maka, saura me ya rage? Wai sai wani malami a cikin su sai yake cewa ai shi abin da yasa bai yarda Allah yana sama ba saboda saman wasu ƙasan wasu ce, don duniya cycle ce. Kaga kaman bal, kaga nan bayan bal ɗin wani, bayan nan ƙasan wani ne in ka bullo ta gaba. Ka ji wani irin tunani dan Allah, tunanin bal kenan. Shi wannan tunanin shi hana shi karɓi wacce magana ta manzo Allah. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, hadisin yana Muslim, yadda kiku yan gassa, Annabi ya ce a zo da ita. Da aka zo da ita, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: "Aina Allah? Ina Allah?" Sai ta ce: "Fis sama." Akwai wata fassara ne sai ta fis sama bayan yana sama a gaban manzon Allah? Ya ce: "Wa man ana?" Tace: "Anta rasul."
Al'umman duniya, ku sani wannan falsafa ce da kuma su ma Allah jiki. Magana da Malam Anas ya faɗa ba gaskiya ba ne. Allah ba a mai makani. Wannan a dai nuna Allah yana da jiki irin na halitta shine aƙidar mujassama, aƙidar Ibn Taymiyyah da sauran mabiya Ibn Taymiyyah. Maganar da Malam Anas ya faɗa ba gaskiya ba ne, saboda haka al'umma ku sani cewa kada ku yarda da wannan magana ta cewa Allah yana sama. Kawai ka tsaya ka yi shiru, Allah yana sama, yi ma Allah jiki ne. Abin da Malam Anas ya faɗa ba gaskiya ba ne, shine maganar gaskiya. Idan Malam Anas ya ce wannan jariya ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta yan Allah yana ina, Allah yana sama, ta ce Allah yana sama ko? To ina Allah ya kasance kamun sama dai? Kullum minna ya'rif anna al'arsha was samawati khalqun min makhluqatillah. Kowa ya san al'arshi da sama gabaki ɗaya a halittun Allah ne. To aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal arda wal arsha? Tambaya zuwa ga Malam Anas, ina Allah yake kamun ya halicci sammai da ƙasai da al'arshi? In ka ce Allah yana al'arshi ne, to ina yake? Sannan akwai ayoyi Qur'ani ma da suka nuna mana cewa saman dai ai in an ce yana sama dai ai kun ce yana zaune ne akan al'arshi, kuma Allah jiki. To duk wanda ya ce Allah jiki ne kafiri ne, zindiki ne, wallahi zindiki ne, ba musulmi ba ne. An fahimta ko? Yanzu akwai wani lokaci zai zo al'arshin ma mala'iku takwas ne za su ɗauke shi. In sun ɗauka, Allah yana ina wannan lokacin? Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin thamaniya. Akwai wata rana tana nan zuwa, mala'iku takwas za su ɗauki al'arshi a saman kansu. To Malam Anas, idan wannan lokaci in ka ce Allah yana sama kuma Allah yana kan al'arshi, idan mala'ikun sun ɗauka al'arshin a kan kansu, a lokacin Allah yana ina? Yana saman al'arshi ne za su ɗauke shi ko kuma yaya? Ta'ala Allahu an zalika. Saboda wannan ba hujja bace. Al'ummar duniya, kar ku yadda da wannan magana ta Malam Anas. Allah yana ko ina, Allah yana ko ina, domin akwai ayoyi na Alƙur'ani da suke tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ko ina. Idan aka sama aya ta Alƙur'ani, to magana ta riga ta ƙare. Ana gabatar da maganan Allah, an fahimta ko, fiye da hadisin Bukhari ko hadisin Muslim. Aka ce ga maganar Allah sannan ga hadisin Bukhari, to za a ɗauki maganar Allah a sa ta a gaba fiye da hadisin Bukhari. Shi kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa cin karo da maganar Allah ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: wa iza balagatil hulqum wa antum hina izin tanzurun, sai ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce yayin da rai ya zo nan maƙogwaro, lokacin da ga mamacin nan a gaban kuna kallon shi, wataƙila yana ta wasiya ko yana ta zikiri ko yana ta hailala ko ya shiga cikin wani yanayi, sai Allah ya ce wa antum hina idin tanzuruna. Sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu muka fi kusa da ku, mu muka fi kusa da shi gare ku, ku buga ku gashi, amma Allah ya ce mu muka fi kusa da shi gabarin ku, walakin la tubsiruna, sai dai ba ku gani. To wannan yake nuna cewa Allah yana ko ina. Wannan kadiyar, Malam Anas, mun riga mun binne malaman ka ma, ba kai ba, malaman ka ma mun binne su, karka ce zaka dawo da wannan kadiyar. Amma ba za mu yadda ana halakar da al'umma ana ma Allah jiki. Mai cewa Allah yana sama, ƙoƙarin shi abin da yake so ya koyar da ku kawai Allah yana da jiki irin na ɗan adam. Game da Imam Dasti, akwai littafi wanda ya yi wanda ya tabbatar da Allah jiki ne, ya kawo manyan malamai irin su Ibn Taymiyyah wanda suka tabbatar da Allah jiki, shi yasa muke kiran su mujassima, masu ma Allah jiki. An fahimta ko? Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa wasjud waqtarib, kayi sujjada ka zo kusa da ni.
Ka yi sujjada ka zo kusa da ni. Shin me yin sallah in zai yi sujjada sama yake hawa, goshin shi sama yake hawa ya yi sujjada wurin Allah? A'a, masallaci ne, amma Allah ya ce duk sanda ka yi sujjada kana kusa da ni. Wasjud waqtarib, ka yi sujjada ka zo kusa da ni. An fahimta ko? Ka yi sujjada ka zo kusa da ni. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Allah ya ce babu wanda za su zo suna tattaunawa mutum biyar ne, sai Allah a mutum huɗu ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama na biyar ɗinsu, mutum biyar ne sai Allah ya zama na shidansu. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina, yana ko ina. Allah yana tare da kowa a dukkanin halin da mutum yake. Saboda Wahabiyawa suna da sufaha'ul ahlami ne, sufaha'ul ahlami ne. Sai ce idan Allah an ce yana ko ina, yanzu har bayi ma, har cikin masai Allah yana nan. To ai kai, astaghfirullah, abin da yake ƙazanta kai a wurinka, a wurin Allah ai ba ƙazanta ba ne. Abin da yake ƙazanta a wurinka kai, a wurin kaza da kake yanka ka ci ma ba ƙazanta ba ne. Abin da yake ƙazanta kai a wurinka, a wurin ainihin me ake cewa ne, sauran dabbobi ba ƙazanta ba ne. Yanzu bayan gida naka ƙazanta ne, za ka ga tsutsa ita abincinta ne, kyankyaso ma abincinta ne. Yanzu kai a wurinka tsutsa ƙazanta ne, amma ita kaza tsutsan abincinta ne. Yanzu kai kyankyaso ƙazanta ne a wurinka, amma wurin kaza ita abincinta ne. Saboda haka ƴan uwa ku sani cewa abin da Malam Anas yake faɗa, wallahi aƙida ce wacce aka gina ta akan nuna Allah na da jiki, kuma duk wanda ya nuna cewa Allah na da jiki, wannan mutumin kafiri ne, wallahi zindiki ne, kafiri ne. Saboda haka aƙida ta gaskiya ingantacciya sahihiya ita ce aƙidar Allah subhanahu wata'ala yana ko ina. Allah yana ko ina. Yawwa, mu ba ma Allah makani, ba ma cewa Allah yana sama wuri ɗaya ya keɓanta. Ibn Taymiyyah fa har cewa Allah yana zaune akan wata kujera, in ya motsi ma zaka ji tana ƙiƙi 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 ƙiƙi. Saboda haka wannan ba aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. Aƙidar Ahlus Sunna ita ce ka bar ma Allah kayansa, shi ya san yadda yake. Amma ka ma Allah jiki, wannan aƙida ce ta Ibn Taymiyyah da almajiran Ibn Taymiyyah mujassama masu ma Allah jiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tsawaitawa zan yi ba.